العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
جاء في الأقراء وعدة الطلاق وطلاق الحائض. Wannan nukta za ta yi bayani akan abin da ya zo akan al'aqra'i, wato ƙarƙo jinnai, ko kuma yawa kamar yadda na faɗa ran nan jam'i ne na ƙarƙo. Al'aqra'u jam'i ne na ƙarƙo, ma'anarsa jini, amma kuma ana nufin tsarki. Yawwa, to za a yi bayani akan wannan. Wa iddatu talaqi, da kuma idda ta saki. Sakin nan kuma wato kowane iri, ma'ana akwai saki raja'i, akwai saki batti. To dukkan za a tantauna bayani a kansu. Kuma kamar yadda ɗan uwa nake tuna mana, Muwaɗɗa wato ane mata wani, ane wa ɗan Ashur wani kirari, amma Malam Abubakar kila yanzu kun kawar da wannan kirarin. To ban san yadda zan faɗi kirarin ba. Ka san shi kan bunsuru yana da wahalar babbaka. Duk ƙwarewar mutum wajen babbaka, in dai kan bunsuru ne, to sai gashi ya rage wani waje. To haka ake wa ɗan Ashir kirari, kan bunsuru a cika da gashi. To Muwaɗɗa sai dai a ɗan taɓa abin da za a iya taɓawa. Na taɓa tuna mana cewa Muwaɗɗan nan ita aka duba aka yi Muktasar, ita aka duba aka yi Askari, ita aka yi duba aka yi Tufa, ita aka duba aka yi Risala, ita aka duba aka yi Izziya, ita aka duba aka yi Lahallari, ita aka duba aka yi Ishmawi, ita ce aka duba aka yi Mudawwana. Saboda haka idan kana jin constitution na Malikiya, to Muwaɗɗa ce. Saboda haka duk yadda za a ce a yi bayanin Muwaɗɗa, sai ka ce an dai ɗan gurgura. Yawa, kaga abin da yake tauri shi ne za a gurgura, ka gurguri iya ƙarfin haƙorinka. Yawa, kamar goriba, kaga sai dai ka gurguri iya abin da ke ƙarfin haƙorinka. To haka Muwaɗɗa take. To saboda haka karatun, na'am, yawwa, na Abubakar, yawwa, to shi yasa a makarantar soro ake somawa daga ƙawa'idi. Kai mu a lokacin ma daga la'ila ma'anan la ake somawa. Eh, daga nan sai wa idan matal audu. To daga nan tafiya in ta miƙa, to ran da ka ji mutum yana muhtasar, to wannan ya samu. Eh, to amma hatta haka su magabata Muwaɗɗa suna shayinta. Yawwa, to saboda haka wannan abu da ake sha'ani ne dai kawai na soyayya da kuma ƙarfin hali yasa aka danno kai. Eh, amma Muwaɗɗa ai littafi ne, wato karatunsa sai an kintsa. To kuma Allah ji kan Malam Ali, Malam Bakar, lokacin da muke tajo, ka san lokacin da aka suma, wata rana ya ce, to ma na'ibi, wannan sassabe kenan, ina ta ga Allah ya kai mu ga maimai ko turbe. Lokacin sassabe ake yi, da ake cewa shi noman farko huri ko yau, wato huri kenan, ma'ana noman farko, ina ta ga an zo an yi na biyu zuwa na uku. To wannan fa duka sai dai yan uwa malamai a dan yi haƙuri, bi ne na farko. Idan Allah ya raya mu aka dawo mata na biyu, to kila a ji za a iya taka totar fiye da yadda ake tafiya yanzu. Allah ya samu ga Allah ya ba mu dacewa. Ya ɓarje haka yake kuwa, Allah ji gama Ali ya ce ɓarje.
Ya ce to ma na bi wannan karatu ɓarje ne ake, ɓarje ne haka ya zo haka da tishi da gari. Amin amin. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر طلق امرأته وهي حائض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر بن الخطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مره فليراجعها ثم يمسكها حتى تطهر، ثم تحيض، ثم تطهر، ثم إن شاء أمسكها بعد، وإن شاء طلق قبل أن يمس، فتلك العدة التي أمر الله أن يطلق لها النساء. حدثني يحيى هذا تدني عن مالك يا كتو daga إمام المذهبي، an Nafi ya kaɗo daga Nafi'u, anna Abdullahi bin Umar, ya ce sai dai Abdullahi dan Umar dallaka imra'atahu, ya saki matarsa, wa hiya ha'idun, tana haila. Kamar yadda ya gabata nake cewa su ɓangaren luga wannan yana daga cikin lafulfuzan da ba sa buƙatar a sa ta. Ha'id ba sai ka ce ha'idatu ba. Abin da ke hujjar malaman luga, namiji baya haila. To saboda haka in ka ce ha'idu ya isa, eh, ba za a ce ha'idatu ba. Saboda wannan shine shi Ibn Malik yake bayanin cewa idan abu baya da farji haƙiƙi, to ka iya sa masa ta, ka iya sa masa ta. Ma'ana kamar tala'ati shamsu, ka iya cewa tala'a shamsu ko tala'ati shamsu, kaga ka sa mata ta. In ka ce tala'ati shamsu, ka mai da rana mace. In ka ce tala'a shamsu, ka mai da rana namiji. To duk ire-iren waɗannan ka'idojin suna nan a cikin Larabci. Wa hiya ha'idun, tana haila, ala ahad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ala ahad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa duk abin da aka yi a zamanin Annabi yayi shiru, to wannan abin sunansa halak malak. Yawwa, inda yayi shiru, domin Annabi baya halatta ya ga kuskure bai gyara ba, saboda duk damar da Allah ke ba ɗan adam, to ya ba Annabi ita. Amma waninsa da yake bai da irin damar da Annabi yake da ita, sai Annabi ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman." Wani Annabi in ya ga ana abu mara kyau, duk muninsa, to yana da zaɓi ya kawar da abin da hannu, ma'ana ya sa ƙarfin tuwo ya hana. Idan ya ga ba zai iya ba, ya faɗa da baki: "Jama'a, abu kaza bai da kyau, jama'a, a daina abu kaza." In ma ya ga anassa za ta yi zafi, faɗar za ta zamanto masa musiba, kawai a zuciya sai ce: "Kai, ka san da wannan abu da ake ba daidai ba ne, wallahi da zan iya magana da na yi." To shikenan, wa zalika adaful iman, wannan shine mafi raunin imani. To saboda haka ya ce ala ahad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamani ne da zaka ce da shi al'asr zahabi. Duk abin da Annabi ya hukunci, to wannan abin shi yake da aulawiyya. Amma abin da bai yi hukunci a kai ba, waninsa ne ya yi hukunci kan abin, to wannan abin kana da masaka tsinke a kai in an ban masaka tsinke. Ala sabilil misali, kaga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani mutumin da yake da daraja a cikin sahabbai irin Sayyidi Abubakar, amma an ya faɗa an Musa, ka gani. Amma Annabi mutum bai isa Annabi ya faɗa ya musa ba. Sai dai Abubakar ya faɗa, an sa fahimta a cikin fahimtarsa. Wani guri ya fahimta, wani guri an fahimtar da shi. A zamanin Sayyidi Umaru ya faɗa an musa.
Wani guri ya fahimta, wani guri an fahimtar da shi. Haka abin yake tafiya har zamanin Imamul Mazhabi, saboda ya hutar da mutane. Wata ƙabiya da ta faru ce, ka jama'a, ku sa ranku inuwa, duk wani wanda zai magana a duniyan nan, in ya bar masaka tsinke a maganarsa, za a saka tsinke in banda mai kabarin nan. Ya nufi maza Allah sallallahu alaihi wasallam shine maganarsa ba masaka tsinke, saboda ne an ba shi cikakkar satifiket cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, ba wani bincike, duk abin da annabi ya ce da ku ku yi, kar ku ce ina hujja. Shi kadai Allah ya ba wannan certificate din. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku hannu. Saboda haka kwanan da Malam Abubakar nake sauraron wata hira da aka yi da Shehu Ibrahim, ake tambayarsa akan sha'anin maulidi. Ya ce eh, maulidi ya faru ne bayan karni na uku, annabi bai maulidi ba saboda mutum ai ba zai yabi kansa ba. Eh, ai kaga wannan kadai ta isa ta toshe wannan kafar. Abin da yasa annabi bai yi maulidi ba, mutum ba zai yabi kansa ba. Yace to amma malamai masu ilimi, masu bincike, waɗanda aka ce idan abu ya zo ana ganin ba a yi shi ba a zamanin annabi ko babu shi a Alkur'ani a ganin mutane, a mayar musu da abun, su za su sa kaɗo a kowane aban kaɗan gado aka sa shi. Walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Yace to da aka mayar masu sai suka ce to ai mu muna ganin maulidi ai annabi ma yayi. Wanda suke cewa bid'a ne, zalika mablaghuhum min al-ilmi. Annabi ya yanka rago ranar Litinin ran da aka haife shi, kuma ko zamanin jahiliya in aka yanka wa mutum ragon suna baya tusa yanka ragon suna, balantana a musulunci. To me yasa annabi ya yanka ragon suna? Saboda maulidi. To sannan ya ci gaba da kawo hujjoji waɗanda shi wannan a cikin Imam Suyuti ya kawo a cikin littafin nan nasa Madkhalu, ya kawo su suna nan birjik kafin Shehu Alawi ya zo Almaliki na Makka ya yi littafinsa. Amma a ciki abin da Shehu ya faɗa shi ne tabbas, shi kuma ya ɗauki karan riga, abin da Laraba ke cewa kasubus sabki. Shehu Ibrahim ya ɗauki karan riga a wajen bayani kan maulidi. Duk da ya kawo innan hujjojin sai ce to ni ina ganin ma ni ina da hujjar yin maulidi ba wacce wa'annan malaman suka kawo ba, domin duk wacce suka kawo daga cikin hadisi suka kawo ta, to ni hujjata daga ƙashin Alkur'ani ne. Yace ni daga nan na ga hujjar abin. Yake ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. To saboda haka wato kada mutum ya mamaki idan ya ji ana kace nace kan wani abu wanda ba zamanin annabi ya faru ba. Idan abu ya zo a zamanin annabi, to wannan shine yake da hukunci na nawa? Na uku. Ina fata mu lura, abinda ake kafa hukunci da shi na farko ƙalan lahu, abinda ake kafa hukunci da shi na biyu ƙala Rasulullahi, abinda ake kafa hukunci da shi na uku a zamanin annabi an yi abun, ba annabi ba ne ya faɗa, ba annabi ba ne yayi, a zamanin annabi aka yi abun. Saboda haka su malamai na abin nan hadisi, mutsalau hadisi, suke sa abin da annabi ya tabbatar shi ma yana cikin hadisan annabi, kamar yadda suka sa sifar annabi a cikin hadisan annabi. Yawwa. To.
Saboda haka ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ku dan matsu, ku dan matsu nan da ta malamai. Ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dan ƙara matsuwa nan. Alhamdulillah, ma su kun tsare masu to a gidan gado a riƙe. Ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasala Umar ibn al-Khattab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidi Umar dan Khattab ya tambayi manzon Allah. Anan za ka yi mamaki, da ai ana wannan abin kuma ana yin shiru, amma sai bi Umaru da aka yi a gidansa sai ya ji bai ji daɗi ba. Saboda me? Saboda sai bi Umaru yana da wata khasiya da Allah ya bashi. Duk abin da Umaru ke so to sai ya dace da abin da Allah ke so. Kai, Allah da girman baiwa kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da yake so sai ya dace da abin da Allah ke so, kuma duk abin da baya so sai ya dace da abin da Allah baya so. In ba Allah ba zai yi mutum wannan? Manzo Allah yana cewa duk wanda ya ga haske a aljanna, hasken sai biyu Umar ne ya shiga gidansa. To in ba Allah ba, wa mai komai da akwai da yawa. Ka duba darajojin da manzo Allah yake da su, ka duba darajojin Sayyidi Abubakar, ka duba darajojin duk bayan Allah nan. Amma duk wanda ya ga haske a aljanna to hasken Sayyidi Umar ne, albarkar Sayyidi Umar ce ta shiga gidansa. Inda Allah ba zai wannan. Kuma annabi ya zo zai bata wa annabi, shedan ya zo zai bata wa annabi sallah a masallaci, ya shigo ba kunya ba tsoro, ya shigo yana neman ya bata wa annabi sallah. Annabi ya ce wannan fa sai an nuna masa fa ba tsararrakin sa ba ne, ne haka zai kamo shi. Saboda me? Saboda in ya kamo shi, ya ce da niyyata in na kama shi in ɗaure shi a ginshiƙin masallaci, in kira kowa ya zo ya gan shi a tona masa asiri. Sai na tuna da zancen ɗan uwana Annabi Suleimanu da yake cewa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yace to idan na kama shedan na daure, ai kaga mulkin Annabi Suleimanu ya koma ƙasa. Sai nace to wannan na yi shiru, na ƙyale, ka ci albarka dan uwana Suleimanu. To amma kuma ga Iblisa ba sa iya hanya ɗaya da shedan sai dai Umaru. Idan sai dai Umaru ya fito nan, shedan ya fito nan, wallahi sai dai shedan ya sake hanya. Ba za su iya hanya, ba za su iya haɗuwa ko da ai crossing ana hararar juna ba, ba zai iya ba, ƙonewa zai yi. To a nan abin da yake so mai la'akari da shi, wato shi Allah duk abin da ya ba wani yana da wanda ya fi wannan. Duk abin da Allah ya ba wani to yana da wanda ya fi wannan. Saboda me? Ya tasu bi rahmatihi man yasha, yana ba da abin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. Kuma yana daga abin da yake birge Allah, saboda shi kadai yake da wannan abin, waninsa bai da shi. Banda halittar halitta da ya yi, banda halittar kayan buƙatar halitta da ya yi, to ya yi wani abu wanda ake cewa tafawutul huzuzi. In banda Allah ba wanda ya isa yi sai ƙara akan tafawutul huzuzi. Ma'ana tafawutul huzuzi shine wato tsere a cikin samun abu. Kuna kasuwa ɗaya da mutum, kila lokaci ɗaya kuka shiga, kun yi barantaka lokaci ɗaya, amma in aka yi tun kuna kafaɗa da kafaɗa sai ya so magota ka, sai ya so magota ka, kafin kyamta da bismillah sai ka ji ko hangensa ba ka yi, ya yi maka tintinkan ba guru ba laya, sai kawai tsabagen yardar Allah. Tafawutul uzuzi. Ku yi firamare da mutum, a zo a yi juniya, a yi sakandare, ana gwamsawa, ana gogawa, in aka samu shekaru sai ka ji ya zama farfesa, kai kuma kila kana nan a diploma. To ban da Allah zai haka. To wannan shine tafawutul huzuz. To.
wannan duka yana nuna Allah in ya ba wani wani abu, to yana da wani abin da ya fi wannan. Kuma don ya ba wani wani abu ba zai hana mai wani abu ya zama yana da wani abu ba. Ina fata to shi yasa sai da Umar sai ya ji bai ji daɗin abun ba, a sai ya je ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ita tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin sa isa ne, domin abin da yasa isa ne, Allah ya hana, ya ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Saboda haka isa tambayar annabi isa ne, sai abin da ya zamanto la mahalata, kai sai ma wanda ya isa shine zai iya zuwa ya tambayi annabi, saboda gatan da Allah yake ganin yayi wa musulmi. Dan baka da wanda yake da gata a wajen Allah irin musulmi. Komai an nika an tushe masa, ba abin da zai yi sai bi. Duk abin da ka sani yana a duniyan nan, Allah ya bayyana wa musulmi, ya bayyana masa yadda za a yi. Yanzu ya kadiyar da na yi ta ɗadukin ta ɗazu, kadiyar nan yanzu ka duba irin yadda Turai hankalinsu ya tashi, suka kiɗima, suka razana, kuma suke nema su turo wa ƙasashen musulmi. Yanzu mutane sun so zancen ba za a gaisa ba. Eh, wallahi akwai mutane, musamman mutane manyan mutane muhimmai, waɗanda suka fi saura sanin zaƙin duniya. Ka san ita rayuwa, wato ko da yake ana wajen kada karatun nan bai wani waje da mu, wato rayuwa tana da wani abu, mutum yana ƙara tsufa, yana ƙara son daɗewa a duniya. To wannan ka rasa menene, girman Ubangiji ne ko kuma son zama ne? Amma kuma zaman in aka zaunan ma, inda babu mutuwan, in ɗan adam ya zauna ya daɗe, inda siyowa ake, wallahi koranci a bashi a siyo masa. To amma wata sunna ce ta Allah cewa mutum yana ƙara tsawon rai, yana ƙara me son rayuwa. To waɗannan da muhimman dai mutane, ba tare da an kama suna ba, za a ga cewa sun kiɗime, hankalinsu ya tashi. To abin da ake gudu su kiɗima mutane, idan mutane suka kiɗima yadda suka kiɗima, to fa Allah zai fushi. To ya za a ce a bar Allah? Ya za a ce a manta da Allah? Ebola ne da Allah da Ebola ya kamata a ji tsoro? Ka gani, shi ya ce shi ya zo da ita. Duk wani abin da ɗan zai samu ɗan adam daga Allah yake, kuma ba mai tafiyar da shi in ba Allah ba. Ba kamata ya ce a koma wa Allah ba, a daɗa amincewa da Allah, a daɗa dogara da Allah? Ya za mu zama kamar Turai? Turai saboda ba su yawan ambatan Allah, ko abin nan ka kaɗa tsorata za su yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yanzu mutanen Lagos sai zuciyarsu ta fashe. Kano tsakaninta da Lagos kilomita wajen dubu nawa ne? Sokoto tsakaninta da Lagos kilomita nawa ne? Sai zuciyar mutane ta riƙa fashewa don tsoro. Eh, ai kamata a koma wa Allah, a riƙe Allah, a ci gaba da roƙon Allah ya tafiyar da ita daga Lagos ɗin. Ba a firgita ba, ba a rinka kirkire-kirkiren wasu magunguna na ƙarya ba, a rinka test, ana shiga Facebook ana zantuttuka marasa ma'ana. Wannan duk magana ce ta hala'u, abin da Laraba ke cewa hala'u da jaza'u. Wannan fa shine hala'u da jaza'u. Abu ya samu ka kiɗime, ka rasa inda za ka sa kanka. Alhali in kana da Allah, Allah so yake duk abin da ya faru ka koma masa. Sannan ko musulunci abin da yake so, duk abin da zai faru a bawa mai abu, masanin abin yayi magana kan abin. Domin Allah yana cewa yana daga alamar tashin kiyama, idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi, idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a.
Idan mutane suka zo suna shiga harkar professional na likitoci, su kuma ko firamare ta lafiya ba su yi ba, to in dai zamanin ya zo, to ku zaura tashin kiyama. Ba abin da yake faruwa kenan. Ina mai ilimin lafiya zai ce a dafa gishiri a yi wanka da shi kuma a sha gishiri? Haba Malam Abubakar, a Bangazi wata rana mun je, muna kan tebur muna cin abinci, to abincinsu ba sa sa gishiri, sai na ɗebo gishiri haka a cokali zan barbaɗa. Wallahi wani Balarabe daga teburinsa ya taso da sauri ya riƙe hannuna ya ce, "Kai mahaukacin ina ne za ka sa wannan guba a cikin cikinka? Baka san sharrin gishiri ba ne ne? Wani irin mutum ne?" Ya fi hakiki ce faɗa yadda ka san wallahi na yi masa wata wai ta'adi. Sai na mayar na zube, kana sai a je ajiyar zuciya, sai ya koma ya zauna. A Bangaza ake wannan, Malam Abubakar. To amma wannan abin ne ake cewa wai mutum ya dafa sai ya tafasa ya sha. Ai kaga an kashe shi tun Ebola bata zo ba. Eh, ba kai riga ka, a'a, ba shi ba ne, malam amana yalla bai, ba shi ba ne wannan. Waɗanda ba su da ilimi, ina a rinka fahimta yalla bai, ina magana cewa Annabi ya ce idza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'ata. Idan aka jingina lamari ba akan ahalinsa ba, ku jira tashin kiyama. Ebola ta zo wacce take buƙatar professional likitoci irin su Nasiru Gwarzo da sauransu, su ya kamata a sa su rinka magana a gidan rediyo. Amma mutanen da suke ba su da ilimin lafiya ko kaɗan su ne suke test a wajen mutane, ku kaɗa kaza ku sha, ku yi kaza, ku yi kaza. Wala kada Allah zai rikita mana. Eh eh. To innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. A sanar a masallaci yayi Malam Bakar yayi haka nake son ganin shehu. To haka ake son na Allah. Idan lamari ya zo maka, maza maza ka koma wa ilimin da kake da shi na addini. A'a, ba kawai a ɗora ka a kan iska ka rinka yawo ba. Ka je ya sanar a masallaci, wai ya gaya mutane, ya ɗora su a tashar daji, ko ina za ta sauke su wannan motar? Eh, haba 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 haba, ai ba a haka, ai ba kuma ai kamar Malam Abubakar, kuna nan a guri, in abu ya faru ai tambayar ku ya kamata a yi, ko likitocin farko ya kamata su saurare ku. Magana ta soke Malam Kadir. Eh, wanda yake da Alkur'ani, yake da hadisan manzon Allah, in dai ana son gaskiya, in abu ya zo ba cewa za a yi da shi kaza ba, tambayarsa za a yi. Yanzu likitocin ba kullum sai sun nemi a shiga a yi bayani ba kan lamarin. Amin amin. To sai dai Umaru, saboda matsayinsa da yake da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ya isa yi tambaya, domin idan mutum bai isa yi tambaya ba, ya yi tambaya a wajen Annabi, zai ɓaro wa kansa aiki. Wata rana wani mutum kawai irin tambayar nan ta ganin arha, ina fata magana ta fito fili, cewa ga malam arha, to bara ban tambayi kaza, ba ka matsu da abun ba ne, a kawai ga malam arha. Sai ya tambayi manzo Allah, sai ce, "Annabi, wai ina babansa yake ne?" Ya ce, "Ai babanka yana wuta." Tambayar ta yi kyau? Kaga ba ta yi ba. To daga ran nan Allah ce, "To kai, in ba ku da hankali bara a koya muku, kada ku sake tambayar Annabi, ku ƙyale shi. Duk abin da kuke so in ya kama an matsu da shi ma gaya masa ya gaya muku, ko shi ya gaya muku, kankan da ya sake tambayarsa." To saboda haka idan aka yi sai Umar ya tambayi manzon Allah, to isa ce ta sa akan tambayi Annabi. Mutum bai isa ba, ko da yake duk wanda ya tambayi Annabi ya isa.
Yanzu kamar Haulatu da mijinta ya zo ya neme ta, sai ta ɗan kiya kawai, sai mummunan magana akan ta, ce ya yi mata zihari, bayan ta kamar bayan babar shi. Ta taso ta zo wajen Annabi, Annabi ya ce to tun da ya faɗa ni ya zan yi? Kai shi ke nan kin haramta. Ce Annabi a sake duba maganar nan, wallahi Annabi a sake duba maganar, ni ban yadda ba. Ya ce to ni ya zai da kai? Ta ce za ka ko san yadda kai da ni, za ka san yadda kai da ni Annabi, ga 'ya'ya muna da shi a wajen mutumin nan, mutumin nan ba wani abu ba ne wanda ya kai ya kawo, kawai abin nan tsotsai ne ya samu mutumin nan. Wallahi Annabi in na bar mutumin nan ‘'ya'yana za su tozarta, shi kansa ba zai iya kula da su ba. Saboda haka ni Annabi gaskiya ka san yadda za ka yi. Ce to ni ya zan yi da kyawu lutu? Sai Allah ya saukar qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah yake cewa wallahu yasma'u tahawurakuma. Muhawara shine Annabi ya faɗa, ita ta faɗa, tana a'a Annabi wallahi Annabi a duba a sai da za a yi da ni, ina da ni a zai da kai, a wallahi za ka sai da za ka yi da ni Annabi, to ina zan tafi? Eh, to kaga wannan ta zo ta tambayi Annabi saboda me? Saboda ta matsu, ta matsu. Na'am. To sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah ka ji wata aika aika da Abdullahi ya saki matarsa tana haila. Wa qala, sai ce murhu falyuraji'aha, ka gaya masa ya dawo da ita. To wannan a lokacin ne aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna ko to a lokacin ne ko kuma sai da manzo Allah ya ba da umarnin ne. To ala ayi halin da wannan ayat ta sauko saboda ba da umarni akan wannan tsarin, ku saki mata wato bayan sun yi tsarki, wanda wannan shine abin da wannan ayat take nufi. An zalika faƙalar sunansa murhu, ka ce da shi fal yuraji'aha, ya dawo da ita, sun mai suka sannan ya riƙe ta, ta tsatsuba sai ta yi tsarki, sun mata hidu sannan ta yi haila, sun mata tsuba sannan ta yi tsarki, sun ma in sha'a sannan in ya so amsaka ha ya riƙe ta ba'adu bayan haka, wa in sha'a in ya so tsallaka sai ya sake ta. To a nan ne mahallin magana yake. Ana gane? Wato a nan malamai abin da suke cewa wannan shi saki akwai na bid'a, akwai na sunna. Wanne ne saki na sunna? Sakin da za a yi wa mace bayan ta ga jini ta yi tsarki, ta ga jini ta yi tsarki, sawa'un raja'i ne ko batti ne. To wannan shi ne tsarin da ake so. To a nan musulunci yana da manufa. Idan raja'i ne, ma'ana saki ɗaya aka yi, kamar wannan na Sayyidi Abdullahi ɗan Umar, bisa ga abin da Ibn Jubair ya faɗa, domin wannan maganar Ibn Sirina ya ce na shekara 20 a kan cewa labarin da yake tare da ni Abdullahi ɗan Umar sarki uku ya yi wa matarsa, Annabi ya ce dawo da ita. Sai da na samu wannan malamin Ibn Jubair ya gaya man, ya ce a'a, wannan kuskuren fahimta ne, da ni aka yi, saki ɗaya ne ya yi mata, kana na dawo cewa ba saki uku ba ne. Kai, Allah ka ɗora mu kan daidai. Ka ji shekara 20 yana kan kuskure, sai bayan shekara 20 Allah ya masa gamdakatar ya samu daidai ɗin maganar. To a nan sakin ya kasu kaso biyu, akwai raja'i, akwai ne batti. Saki raja'i shine sakin da mutum ya saki matarsa ɗaya, to ta zamanto ta yi jini na ɗaya, to yana damar da zai dawo da ita.
Ko kuma ta yi jini na biyu, yana damar da zai dawo da ita. Amma in ta gama na biyu bai dawo da ita ba, to malamai sun ce damarsa ta ƙare. Sai saki na uku batte, idan aka yi shi babu damar gyara. Kamar yadda nake ba misali, dame ne ka sa igiya uku ƙarfafa ka ɗaure shi tamau, sai ka sa wuƙa ga yawa jini na wuce, sai ka yanke. Yaya dalar wato ya zai? Ba wani tarbo, ba yadda ya tarbo shi. To a nan maza Allah ya ce ta yi tsarki ta koma, ta yi tsarki ta yi jini, ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki. In ya so ya saki, in ya so me ya riƙe. To maganar a nan shine, shin wannan zama da ake yi sakin bai yiwu ba ne ko kuwa? Yawwa, sakin bai yiwu ba ne ko ya yiwu? Wasu malamai suka ce wannan sakin bai yiwu ba, saboda haka manzo Allah ya ce ya dawo da ita, in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya riƙe ta. Wasu malamai suka ce a'a, duk lokacin da mutum ya ce ya saki matarsa, ya fa sake ta, ta kuma saku, muddin ba hankalinsa ba ne ya fita, don yana cikin fushi, don yana cikin maye, don yana cikin talauci, don waye don waye ya saki matarsa, ta saku. Saura da me abin da za a yi bincika, sakin na bid'a ne yayi ko kuma na sunna ne yayi? To wannan ana zantattaka guda biyu. Makin asalinsu wannan hadisin da aka faɗa, in sha'a amsaka, in sha'a tsallaka. Malamai suka ce to a nan shin tambaya, idan aka ce ya yi saki batti, shi ma haka ne? Suka ce a'a, ko kusa. Idan mutum ya yi saki batti, to yabi wannan ka'idar ta sunna, ta saki na sunna, amma fa ba shi ba ita. Kaga sakinsa ya yi ne ya tabbata. To kenan a nan kaga idan waccan magana tana komawa ne akan saki raja'i, wannan zama da aka ce a yi, an ce a zau ta yi tsarkin ne ta koma ta yi jini, saboda ne? Saboda a tsakanin ana sa ran a ce ya kusance ta. In ya kusance ta babu zancen saki. Dama idan zai dawo da ita kawai magana ce ta ya kusance ta. Idan ma ya ce ya dawo da ita bai kusance ta ba, ana ganin babu alama. Amma idan ya kusance ta, ko da bai ce komai ba, kaga ya dawo da ita kenan. To wannan yana daga hikimar musulunci da ya ce ne kai tsarkin, kai jini, kai jini, kai tsarki, kana in ya ga dama ya sake ta. Wannan magana ta farko ne. Malam Abdulkadir, ina zuwa, na ga na yan jarida bakin kai na motsi. Sannan malamai suka ce to shi kenan, wannan zama da ta yi ita wannan baiwar Allah, ta yi jini, ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki, shin wannan zaman da ta yi yana cikin idda inda zai ce ya sake ta, ko kuwa baya ciki? Abinda malamai suka tabbatar kaulan wahidan cewa baya cikin idda. Yawwa, kaulan wahidan baya cikin idda. Wannan dai kawai tsari ne na saki na sunna saboda ya sha bamban da tsari na bid'a. Saboda haka da zai ce to wancan na sake ki, daga nan ne za ta yi, daga lokacin da ya ce ya sake ta za ta soma mai idda wacce ta dace da ita, ko idda ta watanni ko idda ta jini. To mala bukarin saurare ka ko ci gaba? To shi kenan. To saboda haka wannan shine bayanin da malamai suka faɗa dangane da wannan hadisi.
Za ta zauna ta yi wannan. Amma abin da suke cewa, to me hukuncin sakin? Na faɗa ɗazun, malamai da dama sun tafi akan cewa wancan sakin bai saku ba, amma ban da imamul mazhabi. Wa imamul mazhabi yana gaba. Sakin bai yiwu ba saboda ne an yi saki ba yadda ya dace ba, an yi saki na bid'a. A nan ne malamai suke cewa idan mutum ya yi saki na bid'a, za a iya yi masa gargaɗi ya dawo da ita. Idan ya kiya, za a iya yi masa ta'aziri. Idan ya kiya, za a iya ɗaure shi. Idan ya kiya, za a kirke shi a ce sai ya dawo da ita, in ba haka ba ya ci kwakwa. To wannan fahimtar wasu malamai ne, amma abin da suka tafi akan cewa wannan magana duk da ake sunanta haka aka fi so, mustahabbi ne. Idan mutum ya saki, kawai ya saki, na bid'a ne ko na sunna, kawai shi ke da abu ya saki kayansa. Kamar yadda idan aka ce yau an saki mace, shekarar jiya na aka yi nan tambayar, idan aka ce an saki mace, mace ce aka saki, in ba da hikayar yadda maganar ta zo. Matan nan aka yi ta zauna gidan mijin, sai ta kiya. Kawai sai ta kama safarar ta, tana zuwa Ingila, ta je America, ta je China, ta je Hong Kong kasuwanci. To shi ne aka tambaye ni, amma abin da aka ce da ni, ubanta ya ce kai magana ce ta mutanen da ta kama harkar gabanta. Na ce a'a, wannan ba maganar mutanen da ba ce, tunda Allah ya ce wala ya kharujna min buyutihinna, ko kada su fita, kada a fitar da su, illa an yatina bi fahishatin mubayyina, kada su fita, kada a fitar da su. To a nan ne mahallin maganar, kada su fita, kada a fitar da su. Shin wannan magana lalle ilalla ne ko kuwa ba lalle ilalla ba ne? To magana rajiha, magana wacce ta firin jaye, wannan ba lalle ilalla ba ne. Amma abin da ya sa ni a lokacin na ba da fatawa na ce lalle ilalla ne ta zauna gidan mijinta, saboda wannan mutum ya ce maganar mutanen da ce. Masu gaskiya ba Abubakar ya abu da aka ce Allah ya ce, ba Abubakar, Allah ya ce, to ai kaga da cewa shi bai sani ba, to da shi kenan. To magana rajiha, magana tabbatacciya, Allah ya ce ta zauna gidanta, macen da aka saki kada ta fita daga gidan. Saki raja'i ne ko saki ne batti, dukkan shi kamar yadda su tafiya suke cewa ha'ila ce ko hamila, ha'ila ce ko hamila, ma'ana mai ciki ce ko mara ciki ce. To duk in aka sake su, kada ne su fita daga gidan saboda dalilai kamar haka. Na farko, idan saki ne raja'i ya zamanto mace bata fita daga gidan ba, la'alla shi mijin ya yi tunani ko ita ta yi tunani kafin a ainihin a ƙare a dawo, inda shi yake da damar ne dawo da ita. In dai raja'i ne, shi ya fi kowa haƙƙi a kanta kafin damarsa ta wuce. To idan batti ne, shi kuma abin da ke amfanin ta zauna a gidan, wata hikima ce da musulunci yake tunatar da mu, wacce na sha kawo ta, cewa idan aka, ban san yadda za ka ce ba, idan ba za a ce aka kuskura ba, idan aka riga aka yi auratayya, to sai a bi a hankali, kada a yi rabuwa ta tsiya-tsiya.
Kada kuma a yi zama na tsiya-tsiya. Idan rabuwa ce za a rabu, amma ta zama cikin mutunci. To saboda kaga wannan a zauna a yi idda a gidan akwai nau'i na mutuntawa. To amma haƙƙinta ne, ita ba aka rufa wa asiri, da ita mai raja'in da ita wata aka sake batti, to dukkan su ba da masu ne, su aka rufa wa asiri. To idan suka ce ba sa so, salamun salamun, ba ja, kare ya mutu a saura. Kamar yadda Bahaushe yake, ai matan Bahaushe da malam Bahaushe su ba su san wannan nasin ba ko aiki da shi ba. Matan Bahaushen da za a saki ta yi awa ɗaya a gidan, ana sakin ta za su ce wa jaron. Wannan nasin kwata-kwata babu shi. To wannan ba daidai ba ne. Abinda musulunci kullum yake so, in za a rabu akwai rabuwa a musulunci, amma a yi ta cikin musulunci, cikin mutunci. In za a zauna akwai zama a musulunci, amma a yi cikin mutunci, ba dan kai ba, dan kai da ne abin da ke bayanka. Yawwa, yawwa, domin akwai rashin mutuncin da za ka yi wa matarka ya bi jikokinka, ya bi jikokin jikokinka. Akwai kirkin da za ka yi wa matarka ya bi 'ya'yanka, ya bi 'ya'yan 'ya'yanka. Kawai sai a ce ai dan wani, a kai ai dan mutumin kirki ne, ai ka ai tabarakallah, kai wani zai mana yan samari an girma. Kaga wannan kalma ce ta ƙauna. Amma idan kai cin mutunci, to za a gyara ma kau da kai za a yi, ai dan wani ne matsiyaci. To wannan fa shi yasa musulunci yake koya mana waɗannan ababen, saboda abu ne a fili, mu zai amfana idan muka aikata, mu zai cutar idan muka ne ki aikata shi. Allah ba mu ikon aikatawa. To sai wanne? Yawwa, to magana da ke wala bukatar wala bakar maganar ne muka na kwararo, ina san ba ta dire ba ko? Yawwa, sai maganar wajen zama ko? Yawa, to shi kenan, wannan magana ta dire ta kwanta. Saboda haka damar ta ce, abinda ake so kada ta fita, kada a fitar da ita. To a nan kaga la'allallah saboda rashin aiki da wannan karatun, shi Bahaushe zai kulla ita matar ko kuma ita ta kulla shi. To kaga wannan shi zai kawo a yi watsi da wannan nassin. Idan muka tafi nan gaba za mu ji cewa mace za ta nemi saki a wajen mijinta, da yake cikin mutunci ne, saboda an san akwai shi, zai ce to in kin yi haila, ya zo nan gaba, zai zo nan gaba. Wani sahabi matar ta ce wani ka sake ni, ina son ka sake ni. Yace to ba laifi, in kin yi jini ki gaya man. Ta yi jini, ta ce na so ma haila. Yace to in kin yi tsarki ki gaya man. Ta yi tsarki ta gaya masa, yace to sai kin sake jini. Ta sake jini, ta yi haila. Yace to na sake ki. Ka gani an yi saki cikin ne, cikin mutunci. To abin da musulunci ke so kenan. Yawwa, to sai wanne? A falyurajiha suma yumsika suma in sha amsakaha ba'd wa in sha tallaqa qabla an yamassa. To kafin ne, qabla an yamassa, kafin ya taba ta, ya kusance ta. Domin in ya kusance ta ya mayar da ita ruwa, ya mayar da ita ruwa. Kaga in ya sake ta a lokacin aiki ya karu a wajenta. To saboda kada ya kusance ta. Wa in sha talaka qabla an yamassa, fa tilka allati amara Allah an yutallaqa laha nisa'u. Wannan shine tsarin sakin da Allah ya ce a bi shi in za a saki mata. Amma wannan tsari ba ya da alaka, kamar yadda na faɗa ɗazun, da idda. Zama ne ko wata nawa ta yi a hakan, to sunansa fa kawai wani tsari da Allah ya shirya in za a yi saki. Amma in aka yi sakin, to daga nan ne za a yi ne, za a soma yin idda. Yawwa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها انتقلت حفصة بنت عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق حين دخلت في الدم من الحيضة الثالثة. قال ابن شهاب: فذكر ذلك لعمرة بنت عبد الرحمن، فقالت: صدق عروة، وقد جادلها في ذلك ناس وقالوا إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه ثلاثة قروء. فقالت عائشة: صدقتم، تدرون ما الأقراء؟ إنما الأقراء الأطهار. وحدثني عن مالك، يا أجنت عن مالك يا كبير إمام المذهبي، عن ابن شهاب يا كبير ابن شهاب، عن ابن عروة يا كبير ابن عروة بن الزبير يا كبير عروة بن الزبير، عن عائشة يا كبير سيدنا عائشة أم المؤمنين أنها انتقلت، إتا تا ɗauko، انتقلت ta ɗauko Hafsata binta Abdurrahman, Hafsata ‘yar Abdurrahman ɗan Abubakar, ɗan uwanta kenan. Ta ɗauko ta da aka sake ta daga ɗakin da aka sake ta, shakhlab, yayin da ita Hafsatu ta shiga fiddami daga jini min alhaidatu salisa, daga haila ta uku. Da ta soma haila ta uku sai ta ce to kai tattara kayan ki komo ki dawo gida. To kana Ibn Shihab, Ibn Shihab fa zikr zalika li Amrata, sai aka ga Amrata ibn bint Abdurrahman, aka ga Amrata yar Abdurrahman, ba aka ga mata ga abin da Sayyidatina Aisha ya ce. Fa qala, sai ce sadaqa Urwatu, Urwatu yayi gaskiya akan wannan magana da ya faɗa. Ma'ana shi da ya ba da hikaya, aka zo aka gaya mata aka ce ga abin da ya faru, sai ta ce gaskiya ne. Menene wani hadisi da yake cewa menene wai saddiquhu yas'aluhu yau wai sa'alu wai saddiquhu. To kaga abin kenan haka yake, abin haka yake kenan. Faqala sadaqa wato wa qad jadalaha fi zalika nasu, ai abin da babu ku sani ba, ai lokacin kace nace akai tai kai Aisha ba ta daidai ba, ya Aisha ta za ta yi wannan zafin kishi ne, an saki dan uwanta, waye waye waye, mutane ne suka yi ta surutai. Take ƙara bayani tunda ita a zamanin ta da ita aka yi abin. Wa qalu, abin da mutane suka rinka faɗa, ya Aisha za ta haka, kina matsayin malama, ana zaton ta ta sallah ta zo kuma ta kasa alwala. Ya rana magar shi dan adam, shi harshen nan da kake ganin sa, shi yasa Allah ya sa ya ciki yayi masa kwaba da haƙori, aka zo aka yi mai kwaba da leɓo, amma saboda an sai in ya fito shi sai ya yi ta'adi, sai ya yi ta'adi. Kaga idan mutum ba ya da kwaba, hannun mutum ba ya da kwaba, kafan mutum ba ta da kwaba, kunnen mutum ba ya da kwaba, saboda ba su da haɗari kamar harshe. Amma harshe sai aka sa ya cikin kurkuku, ba zai ta'adi sai an buɗe. Saboda haka duk abin da mutum ya faɗa shi ya faɗa. Da gaji ne sai da Aisha ce ake gawa haka. To akwai wanda ya fi wannan ma daga cikin abin da ake bata hujja, inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ya za ta yi haka, gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Alqur'ani salasata quru, kawai daga yarinya ta shiga jini na uku shikenan kuma sai a ce a ta taso daga gidan mijinta kawai dan dai ba za a bi umarnin Allah ba. Faqalar Aisha, ta Aisha da maganar ta zo mata ta ce eh, na ji abin da kuka faɗa, salasata quru Allah ya faɗa, to amma ai ba nan gizo ke saƙa ba. Tadaruna man aqra'u, me ake nufi da qar'u a fiqhul Islami? Ku gaya man. Inda wal aqra'u, abin da ake nufi da al aqra'u, qar'u al athhar, jinnai tsarki. Wannan tunda ta shiga jini na uku ba ita ba mutumin nan, ta rabu da shi, ya rabu da ita. Saboda haka in ya mutu ba za ta gaje shi ba, in ta mutu ba zai gaje ta ba. Me ya rage? Kawai ta rinka zaman bakin ciki, kawai ta dawo gidansu. To shi ne Yake kuma haka yake. Eh, ka san sabon manzo Allah sallallahu alaihi sai da ta kai suna burin ina ma dai wani ba kauye na jeji ya zo ya kwaɗa wa annabi tambaya, saboda me? Saboda karatu ya fito. Ai ina tuna mana a Kaulaha, Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ba wanda ya da su iya tambayarsa. A'a, ba wanda yake iya tambayarsa. Kuma in ba shi ya ce mutum ya magana ba, ba wanda zai iya magana. Waɗanda suke magana a gaban Shehu mutum biyu ne kawai, daga Shehu Sirin Bai sai Sidi Aliyu Sise. Shehu Sirin Bai yana matsayin shugaban duk muridan Shehu Ibrahim, saboda duk a cikin ɗan uwansa babu wanda ya sallama masa in ba shi ba. Duk ɗan uwan, in akwai wanda suka sallama, sai da suka ga uwar bari kana suka sallama. To amma shi tun girma da arziki ya sallama wa Shehu Ibrahim. Saboda haka ya samu abin da ya samu na haske da fatahi. Idan yana magana, kai za wannan wato karatu ne na fatahi ba na yi ba. Wallahi tallahi, in Shehu Sirin Bai yana magana, za ka san karatun da yake na fatahi ne ba na yi ba. Babu magana. Akwai wani jawabi da ya Shehu da kansa yake cewa, to kai gwamna, kaji shugaban almajiranmu abin da ya ce da kai, saboda maganar ta kai. In ka ɗauke ta a siyasance ta yi, in ka ɗauke ta a sakafance ta yi, in ka ɗauke ta a ilmance ta yi, in ka ɗauke ta a sufance ta yi, wallahi. To daga shi sai biya Sise. To idan akwai wani mutum, wani tsoho ne ana cewa da shi Shehu Gasama, ma'aikacin gidan rediyo ne a Dakar, masu yana yin wa'azi. To ana sha'awa ya zo maulidin Shehu, saboda in ya zo maulidin shi zai rinka yi wa Shehu tambayoyi waɗanda suke wato in ka ji tambayoyin sai ka ji kamar za ka ji haushi. To amma in kuma Shehu ya soma tumbuɗin ilimi, to sai a ga gara da ya zo, tunda in ba da wannan ba, ba za a ji karatun ba. To shi ne ba za magana abin da ka faɗa, gara da aka yi mata wannan magana aka ji karatu ya fito. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: سمعت أبا بكر بن عبد الرحمن يقول: ما أدركت أحدا من فقهائنا إلا وهو يقول هذا، يريد قول عائشة. وحدثني عن مالك، يا زنت بن عن مالك، يا كبر إمام المذهبي، عن ابن شهاب، يا كبر ابن شهاب، أنه قال، ياتي: سمعت أبا بكر بن عبد الرحمن، لا جاء أبو بكر بن عبد الرحمن، يقول، ينا تشيوا: ما أدركت أحدا، bai riski wani ba, min fuqaha'ina, daga faqihanmu, illa wa huwa yaqulu hadha, face yana faɗar wannan maganar, yuridu qawla Aisha, yana nufin maganar sayyidatina Aisha ɗin nan, yana cewa haka, wato haka malaman mu suka tsaya akan wannan maganar cewa mace al'aqra'u dai ana nufin al'aqhar, kuma mace idan ta shiga jini na uku to ta riga ta kuce wa mijinta wancan, kuma saki ya zartu, ba shi ba ita, ba ita ba shi. Eh, to shi ne kuma ta yi tsarki. Na'am. Na'am. Eh. Idan Malam Abubakar an ji tambayar, wai da mace za a ce a sake ta saki raja'i, tana nan cikin idda ta ne ta wafa ta talaki, sai mijin ya rasu. To a nan magana ta farko, malamai cewa suka yi ta tashi daga iddar talaki ta koma iddatul wafati. Eh, to kuma tunda igiyoyi ba su ƙare ba, ga kira matsayin matarsa, eh, za ta gaje shi, zai gaje ta. Yawa. Eh, kuma idan tana cikin idda ɗin nan, to kaga za a bata gurin zama, amma ba za a bata abinci ba. Yawa.
Za a ba ta gurin zama amma ba za a ba ta abinci ba. Yawwa. Na'am. Amin, amin. To sai wani. Aha. وحدثني عن مالك عن نافع وزيد بن أسلم عن سليمان بن يسار أن الأحوص هلك بالشام حين دخلت امرأته في الدم من الحيضة الثالثة، وقد كان طلقها، فكتب معاوية بن أبي سفيان إلى زيد بن ثابت إنها إذا دخلت في الدم من الحيضة الثالثة فقد برئت منه وبرئ منها، ولا ترثه ولا يرثها. وحدثني عن مالك ya zantar da ni عن مالك ya karɓo daga Imam al-Mazhabi, عن نافع ya karɓo daga Nafi, وزيد بن أسلم daga Zaid ɗan Aslama, عن سليمان بن يسار ya karɓo daga Suleiman ɗan Yasar, أن الأحوص cewa malam Ahwasu هلك بالشام yayi gudun hijira, ko ake cewa ko ne gudun hijira yayi zuwa Sham, حين دخلت امرأته في الدم. To dama ya ɗan sassaki matar tasa, to yana can sai ya aiko mata da saki na uku. Kaga harka ta ƙare. To tana nan ta soma idda ta ne ta an sake ta. حين دخلت امرأته في الدم من الحيضة الثالثة, lokacin da ta shiga haila ta uku sai ya rasu. Kaga dama ta wuce. وقد كان طلقها, dama ya riga ya sake ta. To ita sai ta ce za ta gaje shi. Yan uwan suka ce ba ke ba gadonsa, ba za ki gaje shi ba. Abu ya zamanto rigima da rikici. Suka kawo hujjojinsu, ta kawo hujjarta. To waye zai zartar? Amirul muminin ne zai zartar. Amirul muminin da ba karatu. To saboda haka sai ya rubuto, فكتب, sai shi Mu'awiya ya rubuto ɗan Abu Sufyan zuwa Zaid ibn Sabit, ya ce ka ji harƙallar da muke ciki, yaya za a yi? Sai Zaid bin Sabit ya rubuto أنها إذا دخلت في الدم, ita idan ta shiga a cikin jini na uku, فقد برئت منه, ta kuɓuta gare shi, وبرئ منها, shi ma ya kuɓuta gabarinta. ولا ترثه, ba za ta gaje ta, ba za ta gaje shi ba, ولا يرثها, ba zai gaje ta ba. Saboda ni, saboda an riga an yi ne, an yi, an ta shiga cikin idda ta uku, ma'ana damar ta riga ta kuce. Yawa karatun Aisha ne, ta yi karatun Aisha ne shi, wato a fikihu wani abu ne wanda yake da sarƙaƙiya. Sarƙaƙiya kuwa shi ne komai, duk da yake yana da tsari, idan ka gane bakin lallaɓen nasa, kai wannan Hausar ba, Malam Kadir, na fi zaƙulo wata Hausar. Lallaɓe, Malam Bakar, a wanda bai ce Malam Bakar ba na su Malam Kadir ya san lallaɓe. Eh, Malam Kadir yana malamin Hausa. Eh, to ai ka san ta Hausan ma ta yi masu nisa su malaman Hausan. Yawwa, to irin wannan ce, wato lallaɓe, ina irin tufkan saƙa da ake mai irin uku uku, ko kuma irin wani abin nan da yara suke nazari, wani saƙa da yara suke zare, amma in ka kama bakin ɗaya ka ja duk sai ya ware. To misalin kenan. Yau to shi ne, yau to kitson shi ma lallaɓe, wato wani abu ne wanda yake da ka kama bakin ɗaya to sai ka gane inda Abin ya fuskanta. Eh, kamar saƙa ulu. Yau to kamar saƙa ulu. Eh, to haka lallaɓe yake. Duk da yake shi lallaɓe, kamar yadda na faɗa, yadda ake tsawo haka ake yin lallaɓe, yadda ake tsawo haka ake yin lallaɓe. Kai, na za ki shiga filin wala zakatu. Mai saƙa ɗin nan wanda ake uku uku da kaba, ana sa da uku da kaba ba uku ake yin shi, baki uku. To nake zai shi ne tsawo. To idan kuma aka yi irin wannan da gashin mace, shi ne lallaɓe. Ina kyautar tambaya haka ne, in dai Hausa ba ta ɓace da yanke wala bakar. To fikin yana da wannan, in dai ka riƙe ka gane manufar su malaman, to in ka riƙe ka fahimci turken magana, to in ta ba ta sabawa. Eh, ba ta sabawa. Eh, sai dai in baka fahimta ba, ka riƙe baka riƙe turke ba, ka kaza cire shi turke ne, to nan sai abu ya rikice. Eh, dole sai ne. وحدثني عن مالك عن نافع، لا ماشي منه. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن القاسم بن محمد وسالم بن عبد الله وأبي بكر بن عبد الرحمن وسليمان بن يسار وابن شهاب أنهم كانوا يقولون: إذا دخلت المطلقة في الدم من الحيضة الثالثة فقد بانت من زوجها، ولا ميراث بينهما ولا رجعة له عليها. أها. وحدثني عن مالك، يا هذا انتبه عن مالك يا كبر الإمام المذهبي، أنه بلغه، شي لاباري يا إسلام مسا، عن القاسم بن محمد، يا كبر القاسم بن محمد، وسالم بن عبد الله، ده سالم بن عبد الله، وأبي بكر، ده أبي بكر ابن عبد الله ابن عبد الرحمن دان أبي عبد الرحمن، وسليمان بن يسار، ده سليمان بن يسار، وابن شهاب، ده ابن شهاب، أنهم كانوا يقولون، sun kasance suna cewa idza talaqatil mutallaqatu, idza dakhalatil mutallaqatu, idan wacce aka saki ta shiga fiddami a cikin jini min alhaidatin salis, daga haila ta uku, faqad banat min zawjiha, to ta nisanta ga barin mijinta, wala mirata bainahuma, babu gado tsakaninsu, wala raj'ata lahu alaiha, babu komai tsakaninsu saboda ta saku. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول: إذا طلق الرجل امرأته فدخلت في الدم من الحيضة الثالثة فقد برئت منه وبرئ منها. قال مالك: وهو الأمر عندنا. وحدثني عن مالك، يا هذا انتبه عن مالك يا كبر الإمام المذهبي، عن نافع يا كبر نافع، عن عبد الله بن عمر يا كبر عبد الله بن عمر، أنه كان يقول، يا كسن شيء إذا طلق الرجل امرأته، إذا متن يسكي ما تنسى، فدخل سيد shiga fi dami a cikin jini na idda min alhailati salis, daga haila ta uku, faqad bari minhu, ta kuɓuta gabarinsa, wa bari min haya, kuɓuta gabarinta. Qala Maliku, Imam al-mazhabi ya ce, wa huwa al-amru indana, wannan shine lamarin da muke a kansa. وحدثني عن مالك عن الفضيل بن أبي عبد الرحمن مولى المهري أن القاسم بن محمد وسالم بن عبد الله كانا يقولان: إذا طلقت المرأة فدخلت في الدم من الحيضة الثالثة فقد بانت منه وحلت. وحدثني عن مالك، يا أيضا تدني عن مالك يا كبو دغا إمام المذهبي، عن الفضيل يا كبو دغا فضيل دان أبي عبد الله مولى المهري، أن القاسم يتي قاسم دان محمد وسالم بن عبد الله da Salim dan Abdullah kana sun kasance su biyu ya kula suna cewa idan tulliqatil mar'atu, idan aka saki mace, fa dakhalat, sai ta shiga fi dami a cikin jini na idda, min al-hayrati salis, daga haila ta uku, faqad banat minhu, ta nisanta ga wannan mijin nata, wa halat, ta halatta wani ya neme ta aure. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وابن شهاب وسليمان بن يسار أنهم كانوا يقولون إن عدة المختلعة ثلاثة قروء. وحدثني عن مالك يا زنتد عن مالك يا كبير إمام المذهبي أنه بلغه لاباري يا إسمسا أن سعيد بن المسيب شوى سعيد بن المسيب وابن شهاب da ابن شهاب وسليمان بن يسار da سليمان بن يسار كانوا يقولون أنه سو كانوا sun kasance يقولون suna cewa inna iddatal mukhtali'ati iddar wacce aka yi wa hul'i thalathatu qurun, tsarki uku ne, jini uku ne. To wannan idan haka ta ɗauro ko kuma idan aka ɗauki ƙarƙuɗin nan kawai ɗuhuru ne, to shi kenan. Idan tana idda ne da jini, to jini uku. Idan tana idda ne da watanni, wata uku. To wannan shi ne, babu wani saɓani a kai. To za a iya kaiwa shi akwai an kusa da babin. وحدثني عن مالك أنه سمع ابن شهاب يقول عدة المطلقة الأقراء وإن تباعدت. وحدثني عن مالك يا زنت عن مالك يا كبير إمام المذهبي أنه سمع ابن شهاب ياجي ابن شهاب يقول yana cewa iddatul mutallaqati iddar wacce aka saka al-aqra'u jinnai ne wa in taba'adat ko da ta yi nisa. To a nan abin da yake nufi shine wacce aka saki to za ta yi idda ne da tsarki, amma tsarkin nan wani iri ne take yi, na watanni ne ko kuma a'a ita dan wata ɗaya ba ta ganin jini. Akwai wacce take wata ɗaya ba za ta ga jini ba, sai ta shafa watanni. Aka ce to wannan sai ta yi wata tara. Wata tara idan ma akwai riba, wani abu da su fiƙe suke cewa riba, akwai shakku a cikin lamarinta, za ta ƙara wata uku bayan ta yi wata tara. Sannan aka ce idan dai har lamarinta bai zama ya bayyana ba, za ta iya shekara 5 kafin ta zama ta yi tsarki. To wannan duk ɗaurowa take saboda ita shari'a ta zagaye da dukkan ɗan adam sani. Babu wani mutumin da za a ce ga kalarsa wanda shari'a ba ta yi bayani a kansa ba. Kamar yadda ba za a samu wani abu da zai zo a duniyan nan a ce babu shi a Alkur'ani ba, ko mene ne, sai dai ba a bincika ba. Kuma wani abun ban sha'awa, tun daga ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai huɗuba a hajjin bankwana, suka ce yayi mana huɗuba duk abin da zai bayyana a duniya daga tsayuwarsa lokacin har zuwa shiga ɗan aljanna aljanna, shiga ɗan wuta wuta, annabi ya mana bayaninsa. Babu abin da annabi bai faɗa ba, sai dai kawai mantuwa ta sa ainihin a manta da abin. Da kuma a lokacin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa nahnu ummatun ummiyatun la naktubu. Ai manzo Allah in yayi magana wato ba ta tashi. Duk abin da annabi ya faɗa in ka bi sai ka samu asarinsa, sai ka samu gaskiyar wannan maganar. Nahnu ummatun ummiyatun la naktubu, sai ya bugas saboda mutane ba za su iya fahimtar wannan ilimin ba, sai ya ce a sharu haka za, a sharu haka za, a sharu haka za. Bugawa aka yi. Yanzu idan musulmi ba ummatun ne ummiyatun ba, inda ana yin rubutun yanzu ba volum volum za a samu na huɗu ba ta hajjatul wada'i ba? Ai za a samu akalla mujalladi mujalladi wajen 500 na hajjatul wada'i, tunda har shiga ɗan aljanna aljanna babu wani abin da annabi bai faɗa ba. Saboda wannan huɗubar ba a taɓa samun wani mutum mai speech, mai magana ya yi wa mutane magana a duniya wanda ya iya jure tsayuwa da iya yin magana a gaban mutane mai ma'ana irin wacce manzon Allah ya ba a ran nan.
An yi asuba ya kama sai azahar, aka yi azahar ya kama sai la'asar, aka yi la'asar ya kama sai magariba. Wani mai jawabi ne ya taɓa yin haka a duniya? Babu, babu. To saboda nahnu ummatul ummiyatu, al'umma ce ba'uwa, ba ta rubutu. Yanzu misali, ɗan ƙaramin misali, yanzu in kana son tarihin Shehu Malam Salga ba za ka same shi ba. Yana ina? Ba fa daɗewa aka ba, kuma ana da matsananciyar buƙata a kansa. Waye yake buɗe mai haka? A can ne suke buɗe ta. A daga can ciki ne. Kaga misali yanzu kanan nan, abin da tarihi yake tabbatarwa, musulunci yana Kano tun zamanin Sayyidi Umar ɗan Khattab. Amma idan kana son tarihin musulunci a Kano na shekara 200, ka tada hankalin mutane, ba za ka samu ba. Shekara 200 kawai ba za ka samu ba. Saboda ne? Saboda manzo Allah ya ce nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsibu. Mu muka fito da kakuleta, ba ma kasuwanci. Mu muka fito da kwamfuta, ba mu ba ne. Saboda ana nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsibu. Asharu hakaza, asharu hakaza. Ta yi Alhaji Umar ya yi kyau. To sauran hadisi ɗaya za mu ƙarasa. Haddasa wa ka je kayi kaya wa ci a wajen ka ya yi kyau za ki ne don zai ne. حدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أن رجل من الأنصار أن امرأته سألته الطلاق، فقال لها: إذا حضت فآذنيني. فلما حاضت آذنته، فقال: إذا طهرت فآذنيني. فلما طهرت آذنته فطلقها. قال مالك: وهذا أحسن ما سمعت في ذلك. وحدثني عن مالك، يا زنت بن عن مالك يا كبو daga Imam mazhabi، an Yahya ibn Sa'id ya kabo daga Yahya dan Sa'id، an rajul ya kabo daga wani mutum min al-ansar, daga mutanen Madina, anna imra'atahu, matarsa, sa'alatu talaqa, ta roki ya sake ta. Fa qala laha, sai ce ita: idza kunta, idan kika haida, fa azini, ki gaya mun. Falan ma haɗe haida ta zo mata, azanin, sai ta gaya masa. Fa qala: idza tahurti, idan kika yi tsarki, fa azini, ki gaya mun. Falan ma tsawara, yayin da ta yi tsarki, azanin, sai ta gaya masa. Fa tsallaka, sai ya sake ta. To wannan bambancin sa da wancan hadisi, wancan tsarki biyu ta yi na sai Abdullahi dan Umar, wannan kuma tsarki ɗaya ta yi. Ala ayyi halin, abin da musulunci yake so, wato waccan hikimar kada a rasa ta, ya zama to kada a saki mace cikin haila, a sake ta cikin tsarki wanda ba a kusance ta a ciki ba. To shi yasa wannan guda ɗaya ne, shikenan sai ya sake ta. قال مالك امام المذهب ya ce wa hadha ahsan ma sami'tu, wannan shine fi kyan abin da fi zalika a cikin wannan magana. To wannan yana nuna dai saki akwai shi a musulunci, amma ana son in za a yi shi a yi cikin mutunci. Zama tare akwai shi a cikin musulunci, in za a yi shi a yi cikin musulunci. To sai kun fara ta wada ta gaba na wa ta ya danganta ga yadda take, ya danganta ga yadda take. Malam Bakar yana tambaya ne akan iddan mai shayarwa. Nace ya danganta ga yadda take. Wata idan tana shayarwa ba ta ganin jini sai ta gama shayarwa. Kuma ɗazun nake faɗa cewa a hadisin da yake bayani idda ta aƙara'u, idda wacce take wata 3 ne, wacce take duk wata za ta ga jini, to wannan shikenan ganin jininta shine wata 3 ya ishe ta. Wacce take kuma a'a, dan wata baya sa ta ga jini, to an ce idda ta za ta tafi har wata 9. To malamai suka ce in lam yakun fi riba, akwai wata sahibatul riba ko za ta riba wacce take da shakku, ko ta yi wata 9 ana ganin wato jinin nata ba zai zo ba, To aka ce a ƙara mata wata 3, shekara 1 kenan. Malamai suka ce idda za ta iya tafiya har shekara 5, har shekara 5 idda tana tafiya ta mace. Yawwa.